Bala Usman Daura, wanda shine shugaban ƙungiyar nan ta DEDA. Yallaɓai, a ranar 11 ga watan Afrilu na wannan shekara in raya ya kai mu, za a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a faɗin jihar Katsina. Ban sani ba, a matsayinka na shugaban wannan ƙungiya, wane kira za ka yi ma ɗaukacin al'ummar jihar Katsina dangane da wannan zaɓe?
To, alhamdulillah, mun gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana za a yi wannan zaɓe na ƙananan hukumomi cikin wannan April mai zuwa insha Allah. Na farko dai kiran da zan yi, mutane su fito kwansu da kwarkwatarsu a yi zaɓe na fi sabilillahi. Mutane su zaɓi candidate ɗin ko kuma ɗan takarar da suka ga kwanta musu a rai domin kawo zaman lafiya a wannan jiha tamu. Zaɓen ƙananan hukumomi ba ƙaramin ci gaba ne ba, saboda ba kowa ba ne zai iya zuwa gurin gwamnati kai tsaye ko gidan gwamna kai tsaye, amma idan yana da larura yana iya damar ya je wurin shugaban ƙaramar hukuma kai tsaye kai larurar shi. Saboda haka shi zaɓen ƙananan hukumomi kamar kawo gwamnati ne kusa da mutane fiye da yadda ke tsammani. Ƙarami ba ƙaramin abin ci gaba ne ba. Saboda haka wannan abu da Allah sa za a yi shi a farko, ni addu'a Ubangiji Allah sa a yi shi lafiya cikin lafiya. Mutane kuma su fito su zaɓi wanda suka ga cancanta musu, domin wannan lokaci ne tun da sunan ƙungiya ne, mu an ce da sunan ƙungiya kowa namu ne. Kai in shugaba ne na ƙungiya kan ajiye man, ko da kana da wani ra'ayin wata siyasa daban misali, to wannan daban. Amma da an ce da sunan ƙungiya ne kuma za ka yi, to ƙungiyar ka kusan kowane ɗan siyasa na ciki. Jama'a su fito kwansu da kwarkwatarsu su zaɓi wanda suka ga zai taimaka musu, zai yi aikin ci gaban jihar Katsina, sannan su kiyaye doka da oda a lokacin wannan zaɓe da kuma bayan shi. Wannan yana ɗaya daga cikin kiran da za mu yi ga al'ummarmu na jiha da kuma na tarayya baki ɗaya. Kuma in ƙara godiya da al'ummar Katsina da Daura a matsayina na shugaban na ƙasa baki ɗaya, irin goyon baya da suke ba da a jihohinsu wajen zaman lafiya. To muna roƙo su ci gaba da haka.
Idan muka koma ɓangaren hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, tana ci gaba da sabunta kati, amma a nan arewacin ƙasar an baro mu bayan baya. Ban sani ba, wani kira za ka yi ma al'umma na sabunta katin zaɓe?
To, alhamdulillah, wannan shine babban aikinmu, kuma shine ya kamata yanzu 'yan siyasanmu su shiga ƙauyuka su ba da kuɗi, a ga cewa in ma kuɗin za a ba da ko ma me za a ba da, mutanenmu su fito su ga cewa an musu rajista. Tana nuna cewa yawan jama'a, ita kanta rajista in ta nuna hanyar yawan jama'a. Kana ji kana gani za a zo a waye gari gurin da kuka fi ku yawa sai a ce ba ku da yawa, don ba ku fito kai ba. Kun cutar da jama'a ku, kun cutar da al'ummar ku. Idan gwamnatin tarayya za ta ba da wani abu, tana iya kallon mutanen da suka yi jefa rajista ƙuri'a. Ƙila ku ba ku su da yawa, kun ƙi fitarwa. To ina roƙon kaf da 'yan siyasar namu da masu hannu da shuni da mu 'yan ƙungiyoyin mu fito mu bi ƙauyuka, mu bi duk inda za mu bi, mu faɗakar da mutane wanda ba su sabunta rajista ba ko wanda suka isa yin rajista, to da Allah su zo su yi, domin jihar mu a ga yawanta kuma a taimaka kuma ka zaɓi wanda kake so. Ba shi yiwuwa sai an zo zaɓe baka da kati baka da komi ka koma ka riƙa zagi, ba a zaɓan ma wani ba, kai kashe kanka. Makami ne ba ƙarami ba rajista, da shi za ka zaɓi wa zai taimake ka. Da shi gwamnati ke kallon al'umma, yawan al'umma. Saboda haka shi ya kamata mu zo mu ƙara jajircewa a ci gaba da faɗakar da mutane. Muna cewa muna da mutane a arewa, amma da aka zo sai ga 'yan kudu sun fi mu fitowa, saboda su sun fi mu wayewa, sun fi mu wanda suka fito. To kai ka ƙi fitowa, wa za ka zarga? Wa za ka zarga? Muna ji muna gani aka ce Kaduna ta zo ta fi mu yawa, amma ba ka gani me ya kawo haka? Saboda haka muna roƙo yanda gwamnati take ƙoƙarin ba da goyon baya, to mu ma mu zo mu ba ta goyon baya, kuma al'umma kowa su fito. Duk wanda ya cancanci sa rajista ya jefa ƙuri'a, shekara ya kai shekara 18 ne, katin shi ne ya lalace, wani abu zai, to muna roƙon idan Allah a wannan jiha tamu ta Katsina ya ba gwamnati goyon baya su fito su ga cewa sun amshi wannan rajista domin su kaɗa ƙuri'a su, su zaɓi wanda suka ga kwanta musu a rai domin ci gaban wannan jiha tamu da kuma kawo zaman lafiya.
Mun gode.